Idan sha'awarka ta kira ka zuwa ga saɓan Allah, sha'awar dukiya, sha'awar neman mulki, sha'awar mace, sha'awar menene, kowace irin sha'awa, idan za ta ja ka zuwa ga saɓan Allah, faj'al li tarfika fi samai sabila, to daga kai kanka ka dubi sama, ka tuno mahaliccinka, ka tuno rabbus samawati wal ard. Kada ka yadda ka ba ta dama. Wa khafil ilaha, ka ji tsoron Allah mahaliccinka, fa innahu laka nadhirun, yana ganinka. Wa kafa bi rabbika zajiran wa sa'ula, Allah shi kadai ya isa ya zanto mai tsawatarwa kuma wanda yake zai tambaye ka ranar gobe kiyama akan dukkan abin da ka aikata. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Madha taqulu gadan idza laqaytahu, gobe me zaka ga wa Allah lokacin da kuka yi arba da shi? Bisa ga'irin, kana ɗauke da laifuka ƙanana da manya, kuma ga ka an tsire ka za a yi maka tambaya, wace ansa za ka bayar? To wannan shine abin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake nuni gare shi, kaifa yakunu aqilan man ba'a al-jannata bima fiha bi shahwati sa'a. Al-Fakihi a cikin akhbaru Makka, mujalladi na farko 319, ya ruwaito daga Ja'far ibn Sulaiman, yace ya ji Malik ibn Dinar, ɗaya daga cikin magabata masu gudun duniya da tsoron Allah. Malik ibn Dinar yace wata rana yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba da daddare, sai ga wata mata ta riƙe rigar Ka'aba tana ta kuka, tana cewa ya rabbi zahabatil ladhat wa baqiyatit tabi'at, ya ubangiji, daɗi fa ya ƙare, yanzu saura ɗawainiya kuma sai wahalhalu, wahalhalu sun yi saura. Ya rabbi, kam min shahwati sa'atin qad awrasat sahibaha huznan tawilan, ya ubangiji, da yawa sha'awa ta ɗan lokaci ta gadar wa ma'abocinta baƙin ciki mai ɗorewa. Ya rabbi, amma laka uqubatun wala adabun illa bin nar. Tana ya ubangiji, yanzu ba ka da wata abu da za ka yi wa mutum uquba ko ladabtarwa da shi sai wuta. Wato tana cikin wani yanayi na takaici akan abin da ta aikata na saɓan Allah, saboda haka ta zo ta rungumi Ka'aba tana ta kuka, tana waɗannan maganganu cewa ɗan lokaci kaɗan ta biya wa sha'awarta, ta biya wa sha'awarta, amma yanzu ga cikin halin da take ciki na tashin hankali da baƙin ciki. Fama zala zaka maqalatuha hatta tala al-fajr. Ce bai ta gushe ba tana ta wannan magana tana nanatawa har asuba ta yi. To daga lokacin Malik ibn Dinar ya ɗora kan hannunsa a ka ya fashe da kuka, yana cewa sakilat malikan ummuhu wa adimathu juwairiyatun منذ الليل قد بطلته. Yace Maliku, mahaifiyarka ta yi wabinka, ta rasa ka, wata mata a tsakar dare tsawon daren gaba ɗaya ta hana shi sakat. Wato tsayawa da yayyai ta sauraranta a hankalinsa shi ma a tashi, irin maganganun da take faɗa ratsa masa zuciya, ya ji yadda take kuka da nadama akan ta biya wa kanta wata sha'awa ta ɗan lokaci cikin saɓon Allah, amma yanzu gashi tana cewa saura kuma nauye-nauyen da suke kanta. Tana roƙon Allah cewa shin babu wani abu da zai mata azaba da shi sai wuta.